Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin wa ashabihi almuntajibin. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku wata fa'ida wanda muke fata ya zama ya amfana jama'a gaba ɗaya. So da yawa za mu ga wani lokaci ƙurarraji kan fito mana a fata, wani lokaci sukan zo suna ƙaiƙayi, wani lokaci ruwa, kuma wa'innan ƙurarraji ɗin, ko in ce ƙuraje, sukan fito ma yara, sukan fito ma manya. Wani lokaci wasu in suka fashe, in ya taɓa wani wuri sai wurin ya ɗauka. Wani lokacin wasu ƙaiƙayi suke yi, sai kai ta murzawa har ka ji ma kanka ciwo. To wayannan ƙuraje da suke fitowa su yayyabu, ko na ƙazuwa ne ko ma kowane irin nau'in ƙurji ne. Fa'idan da zan yi bayani yanzu, idan ka yi ta yadda muka yi bayani, da izinin Allah za a warke. Ko ina kake a faɗin duniya, in dai ka samu wa'annan abubuwan da za mu ambata kai amfani da shi, za a samu lafiya, wa'annan ƙurarraji ɗin za su warke. Da farko abin da ake yi shine, za ka nemi ruwa tsaftatacce mai zafi, sai a yi wanka da shi idan duka jiki ne. In ko a'a, wurin ƙurjin ne ake son a yi treatment, a mai magani, to sai a wanke wurin ƙurjin da ruwa mai tsafta, kuma ya zama ruwan zafi. Bayan an wanke, sai a samu tsumma a shanye ruwan, ma'ana ya zama yanzu an goge ruwan ya fita daga jikin ƙurjin. Bayan an yi wannan, sai a ɗauko man hulba, a nemi man hulba. Man hulba ana samun shi a shaguna ne na masu sai da Islamic medicine. So sai a shafa man hulba a wannan ƙurarrajin gaba ɗaya. To haka za a riƙa shafa wannan hulba ɗin so biyu ko so uku a rana. Ma'ana za a iya yi da safe, da rana, da yamma. Sannan kuma za a iya yi da safe da yamma idan ba a samun daman yin hakan da rana. To saboda wani lokaci ƙurarrajin za ka iya samu akwai wanda yake daga ciki ne. Abin da ya kamata a yi bayan ana shafe wannan ƙurarrajin ɗin da man hulba, bayan an wanke an tsaftace shi, to shine sai a nemi garin hulba da garin wani ice da ake ce mai irkisus. Shi irkisus magogi ne, ana kuma samun shi a wajen masu Islamic medicine. Shi ma magogin zamu je yana da zaƙi kuma jajjaje ne haka. Saboda haka in ka je ka ce a baka irkisus a irin shagunan wasu masu tallan magogi haka, za ga suna ta sai da shi har da shi. So ko a nan ko a wajen masu Islamic medicine, yadda dai za ka gane shi, za ka ji in ka tauna yana da zaƙi shi wannan magogin wanda ake wato sawak, ake yin aswaki da shi. To shi wannan irkisus za a daka shi, a niƙa shi ya zama gari. To garinsa da garin hulba ake haɗawa, a motsa a yamutsa, sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana sa shi cikin ruwan tafasasshe a tace. Idan akwai zuma a sa, in babu zuman a sha haka nan. Za a riƙa shan wannan wato magani da safe, da rana, da yamma, ko kuma da safe da yamma. Insha Allahu azim na cikin zai mutu, sannan na wajen zai fara bushewa. Ƙuraje kowane iri, in dai aka yi amfani da wannan maganin sati 1 zuwa sati 2 za a samu lafiya. A ko ina kake za ka iya amfani da maganin nan, kuma magani ne da yake da tasiri a wajen warkar da ƙurarraji da cututtuka da suke da alaƙa da daji da irin bacterias da irin su fungis da suke fito ma mutum. Duk da izinin Allah subhanahu wata'ala, idan aka yi amfani da wa'innan abubuwa ɗin za a dace kuma za a samu lafiya. Da wa'innan kalmomi za mu sa aya, sai ku biyo mu a bidiyo na gaba domin samun wasu kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da faɗakarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rashin yin haka za ku iya rasa shirinmu mai kyau mai amfani saboda ba ku danna mana subscribe ba. Ku danna mana like domin ƙarfafawa, sannan ku share wannan bidiyo Domin akwai waɗanda suke da irin wannan lalura, ba san yadda za su yi su samu maganin shi ba, ba san yadda za su iya haɗa magani da kansu ba. Ta yi sanadiyyan wannan bidiyo da za ka yaɗa za su samu kuma su samu lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Allah ya ba mu arziki mai yawa mai amfani. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.